Ma'ana zai faranta masa rai. A ƙarshe, dukkanin muna sane da abin da aka wayi da gari da shi jiya na bayyana wata yarinya ƙarama da aka ɗauke ta watanni 2 ko wata 1 baya da ya wuce. Daga baya ta bayyana an kashe ta, an binne ta, har ma dai jami'an tsaro sun tono ta, kuma duk mun ga bidiyon a ciki. To mu ana abin da za mu ce, kira ne zuwa ga waɗanda Allah ya baiwa ikon hukunci a hannu. Sun sani ba mun sani ba, tunatarwa ce. Irin waɗannan laifuka ɗin, babban abin da zai magance su shine yin hukunci. A yi hukunci wanda duk duniya za ta ji yadda aka yaɗa wannan abin da ya faru. Duk wani aje mai zuciya mai tausayi ya kwana cikin damuwa da baƙin ciki, saboda ganin irin kisan da aka yi wannan yarinyar, da irin yadda amana ta zama amana mai girma, wanda aka ɗau amana aka bashi kuma shi ya ci amana. To kaga dole abin akwai damuwa. To me zai faranta zukatan mutane kuma ya tsoratar da masu niyyar irin wannan shine zama an yi hukunci wanda ya dace ga wanda ya wannan laifin. Da haka anan kira ne zuwa ga alƙalai, suna yi su ƙara ƙoƙari akan wanda suke ayyukan nan da muke gani na ta'addanci. Bayan jami'an tsaro sun yi nasu, sun kama mai laifi, sun miƙa shi ga alƙalai, to dole alƙalai sai kun zage kun yi naku. Ka yi ka nemi lada a gurin Allah, kada ka yadda ka yi don wani abu na duniya. Ka yanke hukuncin koda ba za a zartar ba, ko da ma'ana ya cancanci a kashe shi, alƙali ya ce a kashe shi, ko da ka san cewa ba za a zartar ba, to kai dai ka sauke nauyinka a gurin Allah. In da haka dan haka alƙalai muna kira gare su da su yi hukunci wanda ya cancanci ya kamaci irin masu wannan laifi. Kuma ya ku yan uwa masu girma, kullum muna faɗa irin waɗannan abubuwa suna nuna mana tasirin addu'a a cikin al'umma. Yawaita addu'a da roƙon Allah, to babu abin da Allah ba zai yaye wa bayi ba. Kun ga irin wannan laifi da aka yi kamar an manta, amma kuma gashi Allah ya bayyana masu irin wannan. To mu ci gaba da yin addu'a ga masu munanan manufa ga al'umma da addini. Kullum mu dinga yin addu'a Allah ya kare mu, kuma Allah ya tona musu asiri, kuma ya mana maganin su. Idan muna wannan, Allah ba zai tabar da mu ba. Sannan kuma mu tsaya mu dage wajen ganin an ɗabbaka gaskiya. Masu ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam, wanda su kullum abin da suka sa a gaba cewa kare haƙƙin ɗan adam, to ga inda za mu ga bajintar su da ƙoƙarin su. Ma'ana su fito mu ga sun taka rawa mai girma wajen ganin an hukunta waɗannan mutane gwargwadon iya abin da suka yi na laifi, a yi musu hukunci. Shi amfani.